General na soja da kakinsa da uniform, in ya durkusa a gabanka yana roƙonka, wannan abun ya girmansa kake ji?
Haka wannan takaitaccen bidiyon na Sheikh Modu Mustapha ya bayyana, ɗauke da bayanin durƙusawar janar ɗin soja yana neman alfarma. Ya ta yawo a social media. Ko da yake ta yiwu dama full bidiyon yana nan yana yawo, ko ma yana nan a shafin malam, mutane ne ba su ankara ba. Sai dai bidiyo mai kimanin minti 11 wanda a cikinsa aka ji cikakken bayani game da matsalar tsaro da halin da Najeriya take ciki, musamman dawowar ta'addancin Boko Haram sakamakon sulhu da 'yan bindiga da aka riƙa yi, ya bayyana a shafin Profesa Mansur Sokoto. Na yi farin ciki da ganin bidiyon, domin da clip ɗin na fara cin karo. Yayin da na ga bidiyon, dandanan sai na sauke shi, na ce bari in isar muku da wannan bidiyon saboda alkhairan da ke ciki. Da farko ina yi wa ɗaukacin mabiyan Alfurqan Huda TV barka da sallah, tare da fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukan mu na watan Ramadana, ya sa mu cikin waɗanda aka yanta aka gafarta musu, waɗanda ake daga darajojin su a wannan shekarar. Kamar da muke roƙonsa subhanahu wata'ala da ya maimaita mana, ya ta maimaita mana, domin alkhairan mu su yawaita, domin haɗuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala da lada mai yawa. Su kallo, Allah muku rahama, kai tsaye bari mu saka muku waɗannan jawabai na Sheikh Modu Mustapha wanda yake kunshe da bayani akan matsalar tsaro a Najeriya da har lalacewar matsalar tsaro, da yadda wasu mutane ke siyasantar da matsalar tsaron Najeriya domin ce fanantar da Najeriya da mai da na matsalar tsaron Najeriya ta koma wato wata hanya ta samun kuɗi, wanda hakan shine yake kwangwaba kan baya, yake dawo da matsalar tsaro baya. Kamar yadda barin jami'an tsaro da wato tsofaffin makamai tare da 'yan ta'adda an basu da manyan makamai, haka zalika an raba talakawa da makamai, an ƙyale 'yan ta'adda da makamai, ƙarshe an ba 'yan ta'adda wani lasisi, a cewar malam, na su je su ci gaba da kashe mutane da sunan an yi sulhu da su. Duk yana cikin abin da ya ƙara janyo miyagun abubuwa suke ci gaba da faruwa. Duk da ke ban san lokacin da malam ya waɗannan jawabai, sai dai wannan bidiyo ya bayyana ya kuma shahara bayan da aka tada bam a Maiduguri, bam ɗin da ya halaka mutane da dama tare da raunata adadi mai yawa. Ta kai ga gwamnan Borno ya ambaci cewa waɗannan 'yan ta'adda wasu mutane da aka fassan ɗinsu, kuma a halin yanzu akwai waɗanda ake zargi suna nan suna yawo, ana ci gaba da bibiyar su domin gano su. Wanda wannan harin da aka kai ya ƙara tada hankali, musamman kasancewar bayan shigowar Amerika, wacce aka ce ta zo da nufin ta kawo tsaro a Najeriya, sai ga shi matsalolin tsaro sun ƙara gabata. Sheikh Manu Mustapha suna da matuƙar muhimmanci, maganganu ne masu matuƙar tsada game da tsaron Najeriya, maganganu ne da suke sanya kuka, su tada hankali, su ƙara jefa maka kokonto akan anya shugabannin Najeriya mutane ne kuwa ko kuwa wasu irin halittu ne suke mulkan mu. Bari mu saurari jawabansa, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Da rayukansu ba su tsira ba. Yau muna cikin shekara na 11 cikin halin da ake ciki na zubar da jinin bayin Allah a wannan ƙasa, wanda kuma ba abin da aka yi, ba alamar kuma za a yi wani abu, ba alamar za a yi wani abu. Mun zauna da wasu daga cikin masana cikin jami'an tsaro, suna nuna baƙin cikinsu da halin da ake ciki. Nan da shekara 20 wannan halin da wuya ya canza, in dai a wannan tafiyan ne. Da wuya ya canza in dai a wannan tafiyan ne. Me yasa? Na sha faɗi, sai da aka raba mutanen gari da makamansu aka baiwa waɗanda suke kashe mutane yanzu makami, ko ba haka bane? Hukuma ta sanar kowa ya kawo bindigansa, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Mutane sun ɗauka abin lafiya ne, kowa ya kai nashi, sai kuma sai ga wasu sun zo da nasu wanda babu lasisi, wanda wannan abin babu alamar ƙarshe. A da ana yin wannan kisa ba certificate, ba lasisi, amma yanzu ana yin sa da lasisi. Tambaye ni wani irin lasisi ne. Mutum nawa aka kama wanda sun tabbatar wa kansu? Wani ya ce bai san adadin wanda ya kashe ba, wani ya ce ya kashe takwas, wani 10, wani 20, wani biyar, wani uku. Wannan duk yana faruwa. Amma me zai faru? Sai aka ce an riƙe su wata 6, sai aka zo aka ce an bar su shiga cikin mutane da certificate na cewa su barrantattu ne, ba su da laifi, an yafe musu. Waye ya yafe musu? Waye ya yafe musu? Masu jini ba su yafe ba, Allah bai yafe ba. Waye ya yafe? Ni tun da na ga abu ɗaya, shi yasa ba kwa ji muna yawan magana akan wannan matsala, saboda amfanin maganan sai ka san tana da amfani za ka yi ta. Ba kawai ka yi magana a ce ka yi magana ba, a yi magana ta ba da, wato ta haifi ɗa mai ido, ita ce magana.
Ba mu ga amfanin maganan ba. Ai tun kafin fitina an yi magana, an yi wasa da hankalinmu, an nuna ba mu san komai ba. Aka kai ga inda aka kai. General na soja da kakinsa da uniform, in ya durkusa a gabanka yana roƙonka, wannan abun ya girmansa kake ji? Ƙaramin abu ne? General na soja da uniform ya durkusa a gabanka yana roƙonka, ka san ba ƙaramin abu ba ne? To akan me suka yi wannan roƙon? Wa akan me ya durkusa a gabanmu? Ni ina nan, wayanda suna nan suna nan. Yana roƙonmu yana haka haka da hannu. Me yasa? Ku bar wayannan yaran, ku gaya mutanen ku su yadda su shigo cikin su. Wallahi wannan shine roƙon da yake mana. Yawanci malaman garin nan suna nan, hakimai suna nan. Take wani daga cikin hakimai ya tashi yana cewa, to mu an ƙona mana gidaje, an kore mu, ba mu da inda za mu sa kanmu, ba mu da sana'a, ba mu da komai. Yanzu haka sai abin da aka sa a hannunmu muke gani. Muna camp, ba a gyara mana gari ba, ba a gyara mana gonaki ba, ba mu da daman sama wa kanmu abin da za mu ci. Amma wa'annan aje a ce an yi training, an ba su sana'a, an yi mene, su ba sana'a suke nema ba, ba training ɗinka suke nema ba. Wai an ba su komai, an ba su kayan aiki, saboda haka sun zama mutanen kirki, sun shiga cikin mutane. Da safe ya sai kotsansa a bakin tashan Baga, in ka kama hanyar Monguno su ne masu tare ka, su gama aikin su shiga cikin gari su kwana, gobe su fita su yi abin da za su yi a waje. Irin wannan shine rayuwar da muke ciki. To wannan abin ba zan ce ga wane waye laifi waye zai, wannan ya saura gare su, su yi kar su yi, za mu tsaya da kowa a gaban Allah. Allah zai hisabi tsakanin jinin da ya zubar ya zube da wanda ya zubar da jinin, wanda a zamaninsa yana da ikon hanawa bai hana ba, jinin ya zube, shi ma Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan kuma kiwata ne, kuma dukkan ku sai an tambaye ku akan kiwon da aka baku. Wallahi daidai da rago a gidanka ka daure shi baka bashi abinci ba, Allah zai tambaye ka. Ragon da Allah ya halatta maka ka kwantar da shi ka yanka don ka ci, amma kafin lokacin yankan yayi, idan baka bashi abinci ba, baka bashi ruwa ba, Allah zai ma hisabi akai. Mun ji hadisin baghiyun min baghaya bani Isra'il saqat qalban fa ghafara Allah laha. Mazinaciya a bani Isra'il ta shayar da kare, ko kuma a wata ruwayar ya zama namiji ya shayar da kare, Allah ya gafarta masa, shigar da shi aljanna. Mace musulma ta daure kyanwa, kyanwan nan ya mutu, Allah ya shigar da ita wuta. Annabi dai Isra wal Mi'raj yana cewa ra'aitu sahibal hirra, na ga ma'abociyar kyanwan nan a cikin wuta, ba kafira bace, musulma ce, don ta ɗaure kyanwa ɗaya ya mutu. Amma bayan Allah suna mutuwa, an sa ƙananan sojoji ba ba su makamin da ya ishe su ba, an je ana kashe su. Kuma za a ce soja ya tsaya da makami a jeji, gashi an tinkare shi, sai a ce wai ba za ka ba ka da daman kai harbi sai GOC ya baka izini. Irin wannan abun in kace za ka ƙirga sun yi yawa. Soja yana cikin makaminsa, gashi na ana zuwa kaina, sai a ce kar kai harbi. Suna zuwa fa, kar kai harbi, sai dai kawai bar abin ya gudu. In yi harbi kuma za a zo a kama shi a kulle shi. Me yasa kai harbi? Ka duba, kuna da tunanin wannan abin zai wuce? Makamin tsofin bindigogi ne. Jiya ina kusa da wani soja, ina kallon bindigansa. Bindigan nan ina jin ya kusa shekaru na. Ga tsatsa, ga shi baki kirin tsohon bindiga. In ya je ya kukin ya ki tashi ma shikenan fa, da shi da itacen wuta duk ɗaya ne. To wannan abin yaushe za ku yi tunanin cewa zai wuce? Jinanakin bayan Allah ya zama arha. Kwananmu idan bai kare ba, ba za mu mutu ba. Su yi ta kashewa, wanda kwanansa ya kare za su kashe, amma wanda kwanansa bai kare ba, ba wanda isa ya kashe shi. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban muajjala, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. In kwana ya kare akan gadonka zaka mutu, a masallaci zaka mutu, a bayan gida zaka mutu, a asibiti zaka mutu. To amma Allah ya umarce mu da mu kiyaye hurumin dan adam, musulminsa da wanda ba musulminsa ba, sai in ya abin da shari'a ta ce a zubar da jinin. Wannan mataki da muke ciki mataki ne wanda mudabbara mukhattata.
An tsara ta da nufi ake yin ta. Wayanda suke ganin wannan ita ce hanyar cin kuɗinsu, hanyar jin daɗinsu, wallahi ba su buya ga Allah ba. In suna ganin talakawa ba su san su ba, Allah ya san su. In suna ganin shugaban ƙasa baya da iko a kansu, Allah yana da iko a kansu. Kowane ne da yake da alaka da jinin ɗan adam da dukiyar da ake salwantarwa a wannan hanyar, ya Allah ka san shi. Ya Allah, muna roƙonka a wannan rana, a wannan lokaci, ya Allah kai mana maganinsa. Ya Allah, duk wanda yake da alaka ta hanyar sihiri ne, ta hanyar zahiri ne, ta hanyar ɓoye ne, da ke da alaka don a zubar da jinin bayin Allah, ya Allah kai mana maganinsa. Wallahi mu dukufa da addu'a, ba mu da magani sai addu'a. Mu gyara kanmu, mu yi istighfari, mu yi addu'a. Allah ne kaɗai zai mana magani. Babu daga sama ka kama sunan kowaye, ka zo ƙasa ka kama sunan kowaye, wallahi ba su da iko akan wannan mas'ala. Allah ne kaɗai zai mana iko ya kawo mana ƙarshen wannan zubar da jini. Ran da Allah ya ce ya isa, shikenan. In ma da su ɗin ma za a tafi da su, su ma a zubar da nasu, in Allah ya ga dama zai yi. Don Allah in ya tashi gyaransa ba ruwan shi da kowa. To muna roƙon Allah ya kawo mana gyara, ya kawo mana agaji. Wa'in bayin Allah da ake satan su akan hanya, mazansu da matansu da yara, a halin da ake ciki, ka duba mutum abincin da zai ci ya zama masa aiki. Talaka a gidansu a shekara ba sa gani naira 50,000, amma wai an saci mutum za a ce ka kawo miliyan 50, miliyan tukun 50, daga ina mutum zai samu? An sa irin wannan abun saboda rashin doka ya kai yara ƙanana suna satan mutane. Yaron da bai wuce shekara 16, 17 ba, wai yana son kuɗi zai je saci mutum. Ya saci yarinya, wai da ya sata kuma ya yi magana da mutanen, kafin ma a ce za a yi negotiation a kawo abin da za a bashi ko a kama shi, ya ga cewa riƙe ta ɗin aiki ne, sai ya kashe ta, ya tona rami ya binne ta. Ka duba irin abin da ke faruwa, kuma ba wani canji. Yau ba garin da zaka ce zaka kama hanya hankalinka kwance. Jarrabawa ce, komai yana da farko, yana da ƙarshe. Mu dai mu kyautata tsakaninmu da Allah. In tamu ta ƙare, Allah ya sa mu cika da imani. In ba ta ƙare ba, Allah ya sa abin da muke ji da muke gani ya zama kafara gare mu. Amma mu dage da addu'a, yawaita istighfar cikin dare, da yawaita sadaka. Kar ka raina abin da za ka yi sadaka, domin Allah yana kan kawar da bala'i a dalilin yin sadaka. Mu zamanto masu kwatanta gaskiya cikin mu'amalar mu. Wanda zai yi in ya so ya yi, wanda zai bari in ya so ya bari. Ba za mu yi ma addu'a Allah ya shiryar da su ba, don abin ya kai inda ya kai. Ai Annabi Musa ya san addu'ar shiriya tukun, bai yi addu'a Allah ya shiryar da Fir'auna ba, ko kuwa bai san addu'ar Allah ya shiryar da shi ba ne? Amma ya ce rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim wala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Abin ya kai tsanani ne. Saboda haka duk wanda ya dandana bayin Allah, Allah ka dandana masa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم أعل كلمة الأمة على الحق يا رب العالمين. اللهم قن دماءنا ودماء إخواننا المسلمين. اللهم عليك بهؤلاء القتلة، سواء كانوا بين أظهرنا أو خارجنا، أنت أعلم بهم. اللهم اكفنا شرهم، اللهم اكفنا شرهم. اللهم نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم ونسألك العون عليهم. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan jawaban Sheikh Modu Mustapha ta bayyana a gare ku, duka dai maganganunsa suna koma ne ga cewa ainihin wato kusan sulhu da aka yi da 'yan Boko Haram shine tushen matsala. Duk da cewa wato sulhu da aka yi da 'yan ta'addar BH a farko an ga alfanun hakan, ta yadda ɗaruruwan suka riƙa zuwa suna ajiye makamai sakamakon wato shiri na musamman da aka yi bayan da gwamnati ta shelanta hakan cewa ta samar da wani shiri wanda zai rage tashin hankali, zai ainihin kawo sasanci tsakanin gwamnati da 'yan ta'adda. Aka kuma Ba su dama su zo su miƙa kansu gwamnati, ba za a yi musu komai ba. Ƙarshe suka riƙa zuwa suna ajiye makamansu, aka kuma riƙa ba su kulawa, ana ba su, ana musu gyaran tunani, ana kula da lafiyarsu, har zuwa lokacin da ake ganin sun isa yayi, aka yaye su a matsayin 'yan ƙasa na gari waɗanda za su ke da 'yanci su koma su ci gaba da rayuwa a cikin mutane. A iya wannan lokacin an samu alfanu guda biyu. Alfanu na farko, rage tashin hankali. Alfanu na biyu, kwaɗaitar da tare da janyo hankalin waɗanda su ma a jiya suke ba gwamnati matsala, yau su zo su miƙa kai domin ƙasa ta zauna lafiya. Ba shakka a zahiri wannan ainihin wato abu ne mai matuƙar kyau da aka gani a sulhu da su. Sai dai abin da ya biyo bayan hakan na dawowar hare-haren ta'addanci shine babbar matsala ɗin. Shine babbar matsala ɗin, shine zargi mai ƙarfi da ya ƙarfafa cewa irin waɗancan da aka yi sulhu da su, su ne suke koma ruwa, ko dai ta dalilin gwamnati bata tsaya ta ba su cikakkiyar kulawa ba, ba a cika dukkan alƙawura da ake ɗaukarwa 'yan ta'adda ba bayan an ainihin yaye su. Wannan rashin kulawar ta sa da yawa suke komawa cikin ruwa, kamar da muke gani hatta 'yan ta'addan Fulanin daji da yawa, in an yi alkawari wani lokacin akan samu rashin cika alkawari daga janibin gwamnati, kawai sai su koma ruwa. Yayin da wasu ke ganin ba wannan ne dalili ba, samun wanke kwakwalensu da ake yi daga wajen irin masu aƙida irin tasu ta baya, su sake musu sabon salon, wa ake cewa da Hausa, sabon salon wa'azi na su juya musu tunani, ƙarshe shi ke tasiri, suke jin cewa kamar da suka yi bari su koma addini, sai su sake ɗaukar makami su koma cikin waɗannan miyagun ayyuka. Duk da yake har yanzu a iya sani na ban ci karo da wani jawabi na soji ko wani jawabi na jami'an leƙen asiri wanda yake tabbatar da cewa wato waɗannan mutane tubabbin 'yan ta'adda su ne suka koma suke waɗannan aika-aika ba. Amma dai haka dai masu ra'ayi da dama suke faɗi, suke cewa wannan shine daga cikin manyan dalilai. Daga cikin abubuwan da ake zargi tubabbin 'yan ta'adda su sun koma suna aiki da 'yan uwansu shine akwai ba su bayanan sirri, saboda su dai suna tare da waɗancan, sun san hanyoyin da za su iya alaƙa da su. Yanzu kuma an dawo da su cikin mutane, za su iya zame musu informant, su riƙa musu leƙen asiri: guri kaza ana taro kaza, guri kaza jama'a na taruwa, guri kaza akwai jami'an tsaro, ga jami'an tsaro sun taho ta guri kaza. To fa wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba ga tsaron ƙasa, kamar da wasu su za su iya karaɗe birni da ƙauye su san sirri, sannan su koma jeji, in za a kawo hari su ne za su yi jagora wajen afkawa mutane. To wannan yana cikin abin da ake gani zai iya wato ya taimaka wajen dawo waɗannan ta'addanci, wanda aka yi ƙara cire aminci daga zakatan mutane cewa waɗannan mutanen tuban da suke tuba ne na gaskiya. To gaskiya ta bakin masu magana, in an bata ɓarawo abu ta mai bisau, wajibi ne a riƙa sara ana duban bakin gatari. Ire-iren wannan sulhun da 'yan ta'adda yakan faru a yi nasara, wani lokacin kaga ba a yi nasara ba. Ƙasar mu Najeriya ita ce darasi na farko da sulhu da 'yan bindiga. An yi da 'yan Fulanin daji da yawa sun warware. A 'yan ta'addar Boko Haram ɗin ma an sha samun waɗanda suka warware. Kamar da za mu iya ɗaukar darasi daga wasu ƙasashen irin su Somaliya, inda aka yi sulhu da 'yan ta'addan Shabab. Daga baya kuma aka samu 'yan ta'addan Shabab ɗin da yawa sun zo suna komawa ruwa. Wannan na gaya muku da yawa sukan koma ne saboda ko dai gwamnati ta warware ko kuma su sun warware. Batun tsofaffin makamai, tsofaffi waɗanda ma an daina yayinsu da waɗanda sun yi tsatsa, wasu su ma watakila bai zama dole su yi aiki yadda ya kamata ba, da ke hannun jami'an tsaro, tare da cewa 'yan ta'adda suna ɗauke da manyan makamai, wannan abu ne sananne. Dukan wani nau'i na salon yaƙi sabo wanda aka samu mai da wani makami wanda zai yi nasara a cikin har-haren da wannan salo zai yi, kusan 'yan ta'adda suna amfani da wannan salo tare da waɗannan kayan yaƙi. Misali, tsarin amfani da wato EID drones, wato jirage marasa matuƙa na zamani waɗanda ke ɗauke da bama-bamai, wanda a da an riga an san kafin samar da su akan binne bama-bamai ne akan hanya ko nakiyoyi, kamar da ake faɗi, domin halaka abokan gaba. To amma a yanzu ana amfani da drones waɗanda na ɗaya dai wannan drones ɗin za su iya ƙetare dukkan wasu wato iyakoki, misali shingaye na soji, su tsallaka, tunda su a sama suke tafiya, su kai inda aka saita su. Abu na farko kenan. Abu na biyu, waɗannan suna na'urori na EID drones galibi suna ɗauke da wato sensor da zai iya shinshino inda aka saita. Kazalika ana sarrafa su ne daga inda ake harba su har su kai inda aka nufata. Kaga suna da sauƙin aiki sama da binne bamabamai a da. Haka zalika daga cikin wato tasirin waɗannan jirage marasa matuƙa, galibi wato jirage ne da ba ma wani tsada ne da su ba, ba sa cin kuɗaɗe. Kaga na ɗaya amfani da su zai rage wato asarar rayukan waɗanda za su kai hari, ba sai sun je gurin da yake da hatsari ba, daga inda suke daga cikin ɗaki za su iya kai farmaki. To wannan makamin na EID weapons mun riga mun san cewa Amurka kanta tana takama da su, Isra'ila tana takama da su. Shine mafi girman makami wanda a duniya ake takama da shi a yanzu na kai har-hare. Duk har-haren da kaga Amerika tana amfani da shi, Isra'ila tana amfani da shi, kusan irin waɗannan nau'ika na EID weapons ɗin ne waɗanda suke iya kai hari daga nesa.
Ba tare da wanda zai kai harin ya taso ya zo inda zai kai farmakin ba. Yaƙin matsorata kenan, wanda shine yaƙi mafi girma na sari kanoke wanda aka ƙirƙiro a wannan duniyar daga baya. To 'yan ta'addar BH suna da irin waɗannan fasahohin, ko da a ce jami'an tsaron mu suna da su, amma shin nasu mu jami'an tsaron ana ba su izinin su yi amfani da su? Mun ji yadda malam ya magana akan yadda jami'in soja zai firi da 'yan ta'adda ma a ce ba a ba shi izinin harbi ba. To kaga kenan duk wasu jiragen yaƙi da ake siyowa daga waje, kenan akwai yiwuwar da gangan ake kin ba sojoji amfani da damar amfani da su. Da haka da drones kaɗai in aka yi niyyar halaka 'yan ta'adda, za a halaka su a Najeriya. To amma matsalar daga wajen umarni take. Shi yasa abinda malam ya faɗa, in har haka za a ci gaba tafiya, matsalar ta iya kai shekara 20 gaba, abu ne wanda yake mai sauƙi. Amma abin da ya shafi wasu sun maida wato tsaro ya koma wato kasuwanci, sun maida matsalar tsaro ta koma kasuwanci, wannan abu ne sananne, abu ne sananne, kuma ba a Najeriya ya fara. Misali a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, wato Democratic Republic of Congo, wannan shine abin da ya ta faruwa, wato gwamnatocinsu suna siyasantar da matsalar tsaro domin samun kuɗaɗe. To mu ma a Najeriya yanzu abin ya zo, kusan zan ce matsalolinmu na tsaro da matsalolinmu na siyasa, kusan abin da yake faruwa a Central Africa shine yake migrating yake dawa nan wato ƙasar mu Najeriya. Ba za mu ce yammacin Afirka ba, kusan dai a Najeriya, ko da yake a yammacin Afirka za mu ga ƙasashen Sahel suna fama da wannan matsaloli, amma dai Najeriya kusan irin wancan salo na Central Africa shine yake zuwa anan a siyasance, na mulkin danniya, mulkin kama karya, ta yadda shugaba zai zo ya kashe jam'iyyun siyasa, ya riƙa kama abokan adawa, ya yi ƙoƙari ya mai da koma single jam'iyya, ta yadda duk wani mai tasiri sai dai da jam'iyyarsa, in ba haka ba sai dai a karya shi. Mun ga yadda ya faru a Najeriya. Haka 'yan Central Africa suka yi ta yi a irin su Gabon, irin su ita wannan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da sauransu. Haka suka rinka yi, suke ta mulkin kama karya, kaga mutum shi ya mulkin shekara 40, mulkin shekara 30. To yau gashi ya zo Najeriya, muna ganin yadda gwamnati take ta ƙoƙarin karya jam'iyyar adawa, kama wannan kama wancan, ƙoƙarin sai gwamnoni su ta koma kowa don ya ci mulki, su mai da Tinubu ya koma Allah. Wannan ya nuna cewa shi zai lashe zaɓe, kuma yunkurin yin kwaskwarima ga dokokin zaɓe yana cikin abin da 'yan Central Africa suka dinga yi. Ƙarshe suke ta mulki, suna ta mulki, suna ta mulki. To shi ne mu ma gashi ana mana. To ta fuskar tsaro ma, irin matsalolin su a can na siyasantar da wato matsalolin tsaro na ƙungiyoyi waɗanda suka jima suna ayyukan ta'addanci, misali 'yan tawayen M23 da aka yi ta fama da su da makamantansu, shine irin abin da salon da ake gani yanzu a Najeriya na faruwa. Ba shakka ba ƙaramar musiba bace. Idan muka ɗauko darasi daga irin waɗancan ƙasashe, za mu ga cewa ba shakka ya kamata a ce an farka, duk da cewa in ka duba ga wurtar matsalar tsaron mu ma ta ɗara ta waɗancan, to amma salon ya riga zuwa can kafin ya zo nan. Kaga kenan ya kamata mu farka don gudun kada wankin hula ya kai mu dare, musamman jam'iyyar da ake ganin wato a halin yanzu bata tsaya ta ba mu matsalar tsaro ba, tare tana da sha'awar zarcewa, amma bata ba mu magani da zai warkar da mu daga cutar matsalar tsaro a yanzu yadda ya kamata ba. Matsalolin na ta gawurta, ba mu ga wani action da gwamnatin ta ɗauka ba. An tada bam a Maiduguri, shugaban ƙasa ya tafi Ingila, mataimakinsa ya tafi can. Kaga wannan ya nuna ba a wani damu da jinanan talakawa yanda ya kamata ba. An fi damuwa da ɗarewa kujerar mulki da tazarce da alaka da Turawan yamma. To a irin haka yanzu in suka zarce, musamman in suka zo suka yi kwaskwarima, mai sauƙi ne Tinubu ya ainihin a yi kwaskwarima ko da ya zarce, ya zo a sake tsari, a ce za a yi tsarin sabon kundin tsarin mulki, a ce za a yi masa kwaskwarima, in an ga dama a ƙara adadin wa'adi wanda wato shugaba zai iya yi akan mulki. Ko ba in dai an yi kwaskwarima, ƙarshe shugaban ƙasa na iya zarcewa a sabon wancan tsarin, a wancan sabon tsarin, tun da tsohon tsari ya rushe, ko jam'iyyarsa ta ci gaba. Abin da muke jin tsoro ya ci gaba da faruwa, tun da ita gwamnatin ba mu ce ba ta ƙoƙari ba, tana ƙoƙari, amma ba irin ƙoƙarin da ya gamsar da talakawa ba. Tana fitar da kuɗaɗe, tana fitar da makamai, jami'anta suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma ƙoƙarin da suke mu bai gamsar da mu ba. Mun fi ɗauka cewa sun fi ƙoƙari akan su ɗore akan mulki sama da ƙoƙarin kawar da wannan matsalar tsaro. Ina ma a ce za su fa ba wa matsalar tsaro muhimmanci, su damu da cewa ko da za su rasa kujerar mulkin su, inda za su kawo ƙarshen matsalar tsaro su sun ci nasara. Wallahi da mun mara musu baya da jikinmu da ƙuri'armu da addu'armu akan su zarce. To sai dai kash, mun fi ganin cewa sun fi damuwa da kujerar mulkin su sama da magance matsalar tsaro. Mu ko yanzu ba wani shugaba da zai shiga ran mu mu ƙaunace shi, mu ba shi kulawa, mu tsaya mu danna masa ƙuri'a sama da shugaban da muka ga ya fi ba matsalar tsaro muhimmanci sama da wanzuwar kujerar mulkin sa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo aminci a ƙasar mu, ya magance mana matsalar tsaro. Duk wani azzalumin shugaba wanda da gaske mulkin sa ya fi damunsa akan ainihin wato jinanan talakawa, Allah ka kawo mana da shi, ka kawo wanda zai ba wa tsaro da Tattalin arziki da walwalar al'umma muhimmanci. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.